Elle dit, elle ne peut pas. Elle dit, elle ne peut pas.
Hein?
Elle ne peut pas. Non, non, oui, elle va faire la tamashek. Même tamashek, tu ne sais pas faire.
Pourquoi pas ?
Il faut faire.
Moi, j'ai fait. Mais qui va prendre ?
Ils vont prendre. Il y a des
Non, il n'y a pas de truc comme ça correctement.
To, jama'a, assalamu alaikum. Satin da ya wuce, akwai babban tawaga na ƙungiyoyin farar hula wanda suka tafi garin Tillabéri, inda aka ji labarin cewa akwai mutane na yankin Anzuru wanda suka gudano suka zo garin Tillabéri saboda suna ganin za a musu barazana, ana iya hallaka su. To, mutanen da suka zo, mun kai musu ziyara, mun ga irin halin da suke ciki. Hali ne wanda duk wani ɗan adam in ya ga wannan abin sai ya tausaya musu, sai ya yi zafin wannan. Don saboda yawancin mutanen da suka gudano daga yankin Anzuru, yawancinsu mata ne da yara. Kuma sun zo ba su samu karbuwa ba na ingantacce za a ce, saboda yawanci suna nan a hili, babu inuwa balle a wannan lokacin na zahi. Yawancinsu suna nan yaɗe, kuma babu kula yanda muka so mu gani. Kenan ba su da ma wurin da za su kwana. Kuma sun zo ne a yayin da sauran yankuna suna shirin yin noma. Za su shiga shibka tun da damana ya kuraro, amma su sun bar garuruwansu, sun bar dukiyansu, sun bar gonakinsu, sun zo inda ba su da matsugunni ingantacce. Wannan abin abu ne wanda an riga an ga a ƙasar nan ya faru a can baya ma, a wurare da dama. Ya kamata a ce tun da an riga an ga irin wannan, an ɗauki matakai na kai sake faruwa. Amma a sha sai aka gani ga yana abu yana nan yana ci gaba, mutane ana musu barazana, dole sai su gudano don saboda ka a kashe su ko a ƙwace musu dukiyoyinsu. Da muka tafi kuma mun yi magana da mutane, su da kansu sun gaya mana irin halin da suke ciki. Waɗannan wurare an jima gwamnati bai kula ba da tsaronsu yadda ya kamata. Ko da su 'yan ta'adda da suke zuwa suna karɓar haraji daga gare su, suna amshe musu dabbobinsu, kuma har suna iya su kashe mutane. Makarantu da sauran sabisi na hukuma duka sun rufe tunda ma'aikata ba su iya zama can. Kenan bayan wannan abin da muka yi, sai muka ce mu a matsayinmu na ƙungiyoyin farar hula, na farko muna mika ta'aziyyarmu ga duk waɗanda aka kashe da iyalinsu, wanda aka kashe a watannin nan da suka wuce. Kuma muna jaddada goyon bayanmu zuwa ga mutanen da suke fama da wannan matsala na tashin hankali a yankuna daban-daban na ƙasar nan, a yankin Tillabéri, Diffa, Tahoua da Maradi. Duka waɗannan yankuna suna fama da wannan. Kuma muna so mu ja hankalin jama'a da cewa harkar tsaro yana nan yana taɓarɓarewa gaba ɗaya a cikin ƙasar nan a wurare da dama, tunda 'yan ta'adda suna iya su yi abin da suka ga dama, su kashe mutane, su amshi dukiyoyinsu, su sa musu haraji, su ma mata da 'yan mata fyaɗe, ba irin abin da ba su yi, su toye kayayyakinsu da sauransu, su toye gidajen likita da wuraren makarantu. Muna jan hankalin hukumomi da cewa su ne ya zamanto wajib gare su su ɗauki matakai na kare al'umma.
Wannan nauyi ne wanda ya hau kan hukuma. Hukuma shi ya kamata ya hudo hanyoyi na kare al'umma, kuma ya ba jami'ai kayayyaki da goyon baya isasshe, ya sa su su yi aikinsu yadda ya kamata. Ba sai an je an ɗauko waɗansu jami'ai ba daga waɗansu ƙasashe a kawo su a aje su, wanda zamansu zai iya zama barazana ga cin gashin kanmu nan zuwa gaba. Tunda duk ƙasa mai cin gashin kanta ita ya kamata ta kare al'umma. Muna jan hankalin hukumomi da ya kamata su ba jami'anmu horo ingantacce bisa kan duk matakan da ya kamata a ɗauka na a kiyaye cin zarafin bil'adama a yayin yaƙi da waɗannan 'yan ta'adda. Don saboda duk cin zarafin da jami'ai na hukuma za su yi, shi ne kuma zai ƙara ƙarfafa waɗancan mutanen su ma su ci gaba da ta'addancin. Kuma waɗanda ba su cikin ta'addanci suna iya su shiga wannan hali. Muna jan hankalin hukuma da cewa muddin ana so a fita daga cikin wannan halin da muke ciki, ya kamata a mai da hankali bisa kan abubuwa guda biyu ko guda uku muhimmai. Na farko, horar da matasa. Na biyu, samar da aiki zuwa ga matasa wanda suna da ƙarfi suna su shiga wannan hanya, muddin ba su da horo ingantacce kuma muddin ba su da aiki sana'a da za su yi. Abu na uku shine ya kamata a ɗauki matakai a ƙasar Nijar, gwargwadon arzikin da ke gare mu, a ko'ina a yi ayyuka na bunƙasa jihohi, na bunƙasa garuruwa, na tallafa noma da kiwo da duk abin da zai sa ƙasarmu ya ci gaba. Kenan wannan muna jaddada shi. Muna kuma jawo hankalin hukumomi da cewa in ana so a fita daga cikin wannan yanayin da muke ciki na yanzu, dole lalle za a ɗauki matakai na murƙushe waɗannan, amma kuma sai an yi zamna, an yi shawara a ga wannan barazanar da muke ciki, ba Nijar ba kadai, duka yankuna na Sahel. Ya kamata a duba a gani wani irin hanya ne za a bi, kuma a shirya a gani watakila sai an bi hanyar sulhu. Kenan wannan shi ma ya kamata a yi tunani, kuma kowa ya ba da haɗin kai a gani ta kakan da za a yi wannan abu. Bancin shi, mu a matsayinmu na ƙungiyoyi, kowa ya san gwagwarmayar da muka yi baya cewa da ya kamata mutane da suka yi rubda gaba, rubda ciki, wanda suka zalunci al'umma wajen handama kuɗaɗen da ake zubawa wajen wajen tsaro. Kun san kudade da dama, biliyan da dama, mutane sun yi awon gaba da su. Muka ce waɗannan mutanen ko gobe, ko yau ko gobe, muna tsaye cewa da ya kamata a gurfanar da su gaban kotuna, a huddo haƙƙin jama'a a kansu saboda a yi wannan. Mun ce kuma ya kamata hukuma ya duba ya gani menene ya kamata a yi domin jami'anmu su cika aikinsu yadda ya kamata, a ƙarfafa su. Abin da ya hana ruwa gudu a yi maganin shi. Ya zamanto za mu dogara bisa kan jami'anmu namu na cikin gida, kan soji, kan polis, kan jandarma, kan gard da sauransu. Su ya kamata su yi wannan aiki na tare al'umma, ba sai jama'a sun je sun yi kato da gora ba, ko kuma surtu a je a ɗauko waɗansu daga wani waje a kawo su. To waɗannan abubuwa a kansu ne muka yi magana, kuma mun ce muna fatan jama'a za su gane dawa a wannan halin da muke ciki, dole sai mun tashi mu duka mun yi gwagwarmaya. Duka ƙungiyoyi da 'yan siyasa da sauransu, duk kowa da kowa 'yan ƙasa ya kamata a yi gwagwarmaya domin a ceto ƙasarmu wannan yanayi. In ba mu yi hankali ba, ƙasan gaba ɗaya za ta watse, kuma waɗansu bukatansu ya biya na su zo su mana sabon salo na mulkin mallaka.
In muna so mu kiyaye haka, sai an yi haɗin kai, sai an zamna an yi nazari, an huddo hanyoyi ingantattu na ciwo kan wannan matsala, wanda dai in ya zo mana, ya zo mana ne saboda raunin jagoranta da muka shiga da rashin kiyaye 'yancin bil'adama da sauransu. Kuma muna godiya ga waɗansu 'yan kungiyoyi wanda suke taimaka ma talakawa. Muna ganin su a jihar Tilaberi, muna ganin su a jihar Tawa, muna ganin su a Maradi, muna ganin su a Difa. Su ne suke ɗan kawo ɗan tallafi kaɗan zuwa ga al'umma, maimakon shi hukuma da shi abin nauyin da ya rataya a wuyan shi, shi ya nuna kasawa. Waɗannan da suke ɗan taimaka talakawa, mun ce su ma muna jaddada musu su ci gaba da yin haka nan, amma fa gwamnati ya san da wannan nauyi akan shi a hau. Abu na ƙarshe, mun yi kira ga hukumomi, musamman gwamnati, da duk wani mataki da ya ɗauka wanda yake takura ma talakawa a rayuwarsu, wanda zai hana musu samar da abinci, wanda zai hana musu zirga-zirga ko kuma waɗansu abubuwa wanda da shi ne suka dogara suke riƙe kansu suke rayuwa. Mun ce mishi duk waɗansu matakai da ya ɗauka ta hanyar doka ta baci ko wani abu, ya kamata ya duba ya daga su, duk abin da zai takura ma talakawa. Da saboda ba a son garin a yi yaƙi da 'yan ta'adda a zo a doki matakai wanda talaka shi ne ake takura ma, shi ne za a raunar da shi, yunwa ta kashe shi. Wannan kuma nauyi ne na hukuma ya kare su. Mun kara jaddada, kuma muna muku godiya ku kafofin wasa labaru da sauransu da ku sauran kungiyoyi wanda a kowane lokaci kuna nan tare da mu, kuna sa duk abin da muke faɗi duka duniya ta sa abin da muke yi. Mun gode muku. Allah.